Haka wancan mutumin ɗan muna bara muna karuwa na Abuja, shi ma Allah ya tone shi, ya fallashe shi. Inda awarka ta gaske ce ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka ce kafiri ya fi musulmi? Saboda musulmi ya saba maka a san zuciyarka, kafiri kuma baya taba maka gunkin ka da ka yarda da shi, ai bai ma san shi ba. Da haka shi a wajensa a zagi Allah, a zagi manzon Allah ba matsalarsa ba ne, in dai ba za a zagi Shehu Tijjani ba. Da haka Shehu Tijjani ya fi Allah a wajensa, taɓa Shehu Tijjani shine tashin alkiyama shi a wajensa. Wannan ba ƙaramar asara ba ce. A yau ka kalli 'yan ƙalaƙato, su ma goyon bayan wancan abin suke yi. To ina magana cewa kana ƙaryata hadisai ne saboda sun taɓa mutuncin annabi? Gaya min hadisin da ya fito ya zagi manzon Allah yadda wannan arnan ya zagi annabi. Amma yau kana goyon bayan wannan arnan, hadisan da baka fahimce su ba kwata-kwata, ba da yaran ka suke ba, kuma baka iya yaran ba, amma ka fito ka ne musu hawan kawara. Wannan da yaran uwarka da ubanka yayi zagin kuma kake goyon bayan sa. Kaga ƙarya yake yi. Alƙawarin Allah ne sai ya tona asirin duk wani mai yaudaran mutane da sunan imani. Wannan bai isa mutane su gane ba. Haka wancan mutumin ɗan muna bara muna karuwa na Abuja, shi ma Allah ya tone shi, ya fallashe shi. Daman ka'idar Allah ne. Ubangiji ya ce a hasibal ladzina fi qulubihim am hasibal ladzina fi qulubihim maradun alla yukhrij Allahu adghanahum. Tsammanin masu cutar zuci ta munafurci Allah ba zai fallashe su ba ne? Allah ya ce walau nasha'u la arainakahum, in mun ga dama za mu nuna maka kowane munafiki da gidansa. Fala arabtahum bisimahum, amma zaka rinka gane su da alamomin su. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, cikin miyagun maganganun su sai ka rinka gane su. Musulmai ne ba su iya ba, musulunci ne gidadanci, amma arna ƴan uwansu ne, abokansu ne. In kaga suna tada jijiyar wuya suna kare arne ne ya kai wa musulunci hari. In kaga suna lallami kai suna ba da kariya, to arne ne ya kai wa musulunci hari. Amma idan kaga suna tada jijiyar wuya za su yi rashin mutunci, to musulunci ne ya yunkura dan ya tabbatar da gaskiya, to sai su tashi da ƙarfi da taron dangi, suna ganin za su iya dannewa a haka. Da haka muna ƙalubalantar ku, duk wanda yake tutiyar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ga rawar da ya taka a wannan abu. In ku ba haka ba, ƙarya kuke yi, soye-soyen zukatan ku kuke karewa. Mu da mun tuntuni mun sani. A nan suka zo za su yi mana wata fitsara da rashin kunya a Kano, ba dan jami'an tsaro sun ja musu kunne ba, wai za su yi yawmun rasul, wai za su tara mutum miliyan 1. To yanzu ku tara biliyan mana inda gaske kuke yi. Amma ƙarya suke yi, ko magana kaji tsit wa gulma ta yi ciki. Allah ya shirye ku in kuna da rabon shari'a, amma dai kunyata ku ta bayyana tun a duniya wallahi, kafin a je lahira, tun a duniya. Kuma a cikin ƙananan lokuta Allah yake tona muku asiri, amma ba kwa ganewa. Ina masu cika gari da baƙaƙen kaya suna waƙe-waƙe da shiririta, wanda su suka fara asasa wannan sharrin. In suna faɗa da kai su ce ka zagi ma'aiki dan a taya su faɗa da kai. To a yau ga Kirista arni maƙiyin Allah ya fito ya zagi manzo Allah da yaran Hausa ƙarara, kowa ya ji. Amma wancan fanɗararren mutumin na Abuja, wai abin da yake cewa wai shi bai taɓa ji ba Kirista ya zagi annabi, wai sai dai ya ji musulmi ya taɓa zagin annabi Isa. To ka kawo mana musulmin da ya zagi annabi Isa. Saboda mahaukaci ne kai. Aya ta ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Allah yayi wa musulmi shaida ce ku kuke son kiristoci, su ba sa son ku. Ku kuka yi imani da duk abin da littafin ku ya ce, to cikin abin da littafin ya ce a imani da shi, annabi Isa baya ciki. Amma su baka zama dan addinin su sai ka zagi annabin mu. Duk zagin da ake yi shi bai taba ji ba. To in ka ji ka ce baka ji ba, Allah ya kurumtar da kai. Kada Allah ya sa ka mutu da kunne, tunda baka jin alheri.
Sharri kake ji.